اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. دارت نفوس بالصغار وأنت بالكبرى تدور.
Kamar yadda muka saba, malam zai fara da mana tambihi mai taken hali na gari jari, inda a yau malam zai tunatar da mu kyakkyawan hali na 28, girmama manya da kuma tausaya wa ƙanana.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif sharafa kabirina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baya tare da mu wanda baya tausaya wa ƙananan mu, wato na ƙasa da mu, sannan bai san darajar manyan mu ba. Zaka tarbiyya ta addinin musulunci shine a girmama manya, sawa'un manyan nan masu shekaru ne, ko manyan nan masu mulki ne, ko manyan nan masu ilimi ne, ko manyan nan iyaye ne. To a girmama su, a mutunta su, a darajta su, a ga kimar su, a yi musu kyakkyawan fata da kyakkyawan addu'a da kyakkyawan zato. Su kuma na ƙasa ƙanana a tausaya musu ta hanyar kai su makaranta don su yi ilimi, da koya musu sana'a, da koya musu ladabi da tarbiyya, da kuma nuna musu amfanin zaman lafiya da kuma mutunci a tare. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaburar da mu bisa ganin girman manya da kuma tausayawa na ƙasa. Kuma ya yi hukunci akan cewa wanda duk baya girmama na sama, baya tausayawa na ƙasa, baya tare da mu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata haka aikace, yace na ganna a cikin barci ina yin aswaki, sai ga wasu mutane guda biyu sun zo min, ɗaya ya fi ɗayan girma, sai na miƙawa ƙaramin, sai aka ce mun kabbir, fa dafa'atuhu ila al-akbar minhuma, sai aka ce mun bawa babban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace sai na bawa babban. Sannan haka nan a yakin Uhud waɗanda suka yi shahada, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan haɗa mutum biyu a cikin kabari ɗaya, sai ya tambaya a cikin su wa ya fi hadda Alkur'ani, in an nuna masa sai ya sa shi a gaba. A cikin ramin da za a sa sai a sa wanda ya fi girma a cikin hadda Alkur'ani a gaba. To haka nan akwai lokacin da wasu suka zo akan maganan diya ɗan uwansu, to akwai babba a cikin su akwai ƙarami, ƙaramin zai magana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kabbir kabbir, ma'ana babba ne zai magana, babba ne zai magana, ko a bawa babba dama ya magana. Kuma yace yana daga cikin ganin girman Allah mutum ya girmama dattijo mai furfura musulmi, da kuma wanda ya haddace Alkur'ani amma baya yin shishigi a cikinsa, sannan bai nisanci Qur'anin ba, da kuma girmama shugaba wanda yake yin adalci. Wannan yana cikin girma a musulunci, girmama manya da tausayawa na ƙasa. Allah ya ba mu ikon girmama na sama da tausayawa na ƙasa.
Amin malam. A karam kalla za mu fara wannan shiri da tambayar cewa idan Allah ya wa mutum rasuwa ana bin sa bashin azumin Ramadan, wajibi ne sai an rama masa?
To kamar da muka shina, azumi da ke hawa kan mutum kashi-kashi ne. Akwai azumi na Ramadana wanda mutum ya sha saboda wata larura. Akwai azumi na bakance wanda mutum ya ɗora wa kansa, in Allah ya mun kaza zan yi azumi. Sannan akwai kuma azumi na kafara wanda ya hau kan mutum kamar ya yi zihari, zai azumi 60, ya rasu ko ya samu rashin lafiya.
Ko kuma rantsuwa ce ta hau kansa, ba shi da abin da zai ciyar da mutum 10 ko musu tufafi su 10 ko yanta baiwa, azumi uku ya hau kansa. Ko kuma kisan kai ya bisa kuskure, azumi guda 60 ya hau kansa. Ko kuma a aikin haji ne ya yi tamattu'i, ba shi da abin da zai yanka, azumi guda 10 ya hau kansa. To duk waɗannan azumumukan da suka hau kan mutum, malamai sun yi maganganu guda uku idan ga wanda ya rasu ana bin sa irin wannan azumi, yaya za a biya masa? Akwai malaman da suka ce sam in dai mutum ya riga ya faɗi ya mutu, to ba za a rama masa azumi ba, sawa'un azumin nan na bakance ne da alwashi ko azumi ne na Ramadana ko na kafara ne ya fara ya mutu. Masu wannan ra'ayi akwai Malam Abu Hanifa, akwai Imamu na Malik a wata maganar, akwai kuma wata mazhaba ta Imam Shafi'i. Sun kafa hujja da wa an laysa lil insani illa ma sa'a, dan adam babu komai a kansa sai abin da ya aikata. Da kuma hadisin da ya ce idan dan adam ya mutu aikinsa ya tsaya sai sadaka jariya ko ilimin da ya amfanar ko kuma ɗa na gari da yake masa addu'a. Da sauran hujjoji da suka kafa na cewa lalle idan mutum ya riga ya mutu to shikenan babu wannan azumi a kansa. Wannan shine kauli na farko. Masu magana ta biyu suka ce lalle idan mutum ya mutu ana bin sa azumin bakance da na kafara da kuma na azumi, wajibi ne a yi masa wannan azumin. Wannan shine abin da Malam Abu Saur da wanda daga cikin mazhabar Imam Shafi'i da al-Imam Nawawi ma ya karɓi wannan maganar, da kuma Ibn Hazmi. Sun kafa hujja da dama, daga ciki akwai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu, wanda duk ya mutu ana bin sa azumi to waliyinsa ya masa azumin. Da kuma hadisin Abdullahi dan Abbas cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, mahaifiyata ta mutu ana bin ta azumin wata guda, a wata ruwayan azumin bakance, rama mata? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai, ai haƙƙin wato bashin Allah shi yafi cancanta da abiya. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Da hadisin Buraida da ya ce wata rana muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga wata mata ta zo ta ce ya Rasulullah, na yi wa mahaifiyata sadaka, wato na ba ta kyautar baiwa, to yanzu mahaifiyata ta rasu. Sai manzo Allah ya ce ladanki ya tabbata kuma za a dawo miki da wannan baiwa a matsayin gado. Yace to ya Rasulullah, kuma ana bin mahaifiyata azumin wata guda. Sai manzo Allah ce to ki je ki yi mata wannan azumin. Wannan Imam Muslim da Tirmidhi suka rawaito. Haka akwai hadisi na Abdullahi dan Abbas wanda shi ma Abu Dauda da Imam Nasa'i suka rawaito da sanadi ingantacce. To Abdullahi dan Abbas hadisin sa wata mata ta hau kan jirgin ruwa sai ta bakance idan Allah ya tsiratar da ita za ta yi azumin wata guda. Da Allah ya tsiratar da ita kafin ta yi azumin sai ta rasu. Shine yarta ko ƴar uwarta ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi masa fatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ta da ta yi mata wannan azumin. Sai malamai na uku suka ce a'a, za a iya biya maka na bakance ne, wato azumin da ka ɗau alwashi cewa in Allah ya maka kaza za ka yi azumi sai ka mutu baka yi ba, suka ce wannan dole a biya maka. Amma sauran ramuwa shi ba za a biya maka ba, wanda shine mazhabar Imam Ahmad, Imam Ishaq da Abu Ubaid da Lais. Kuma sun kafa hujja da cewa hadisin Nana Aisha aishi yana da faɗi tunda ya ce a yi maka azumi ba tare da ya tantance ba. Hadisin Abdullahi da Abbas kuma ya nuna wannan wanda aka yi rama azumin na azumin bakance ne, da sauran hujjoji da suka kafa hujja. To amma mutum ya kalli shi duk mutumin da ya mutu akwai azumi a kansa, za a iya kallonsa ta ɓangare guda uku. Na farko a ce uzurin da ya sa ya sha azumin, kamar dama da Ramadana ya zo ba shi da lafiya, kaga ba damar ya azumi tun da ciwo ya ci karfinsa. To wannan uzurin sai ya tabin sa har ya mutu bai warke ba, bai tashi ba. Da haka suka ce to wanda larura ta yi tabin sa har ya mutu bai warke ba, ma'ana bai samu daman ma da zai rama azumin ba tunda ciwon da ya hana shi Ramadan din da shi ya mutu a jikinsa. Suka ce to wannan babu komai a kansa. Na biyu, wanda shi ya warke ya samu dama, ciwon da ya sa ya sha azumin ko larurar ta sa ta sha azumi, ya sha azumin ko ta sha, larurar ta gushe, amma sai ya sakaci, tunda an ce rama Ramadan din ba sai dole ka yi shi da gaggawa ba ko sai ka yi shi a jere ba, to sai ya sakaci bai rama ba har ya mutu. To aka ce to wannan lalle a yi masa azumin domin ya samu damar da zai yake yi. Da kuma wanda ya mutu azumin da ake masa kawai na bakance ne, to sai a ɗauki hadisin da yake wanda ya mutu ana bin sa azumi waliyin sa ya masa.
Kaga kenan abin da za mu ce, duk mutumin da ya rasu, kauli rajihi shine in dai ana bin sa azumi, to abin da yafi kwanciyar hankali a rama masa wannan azumin. Sawa'un wannan azumin na Ramadana ne, ko wani azumin na bakance ne, ko na kafara ne, zai azumi 60, ya fara yayi 10 sai ya rasu, to yan uwansa su cike masa wannan guda 50 din. To amma bambancin su da na Ramadan, shi na Ramadan za a iya samun mutum 10 su ɗauka rana ɗayan 10 ake bin sa, kaga kowa ya yi ɗaya kenan. Amma shi wanda ake yi a jere, ko da an samu wanda za su rama masa, sai dai su rama masa a jere.
A hankali.
Yawwa, yawwa. Ko ma'ana idan wannan ya yi 10, to wannan sai ya ɗora daga na 11 zuwa na 20. In goma goma za su. Wannan ya ɗauka da na ga 20 zuwa 30, wannan ya ɗauka daga 30 zuwa 40, wannan ya ɗauka daga 40 zuwa 50, wannan ya ɗauka daga 50 zuwa 60. Saboda an samu wannan hadisan, wasu zo mutlaq, wasu zo muqayyad. Wani ya nuna azumin gaba ɗaya, annabi ya ce duk wanda ya mutu ana bin sa azumi, waliyin sa ya masa azumi. Kaga a wannan bai tantance ko ya bambance tsakanin na kafara ko na Ramadana ko na bakance ba. To wancan kuma da ya nuna na bakance din, wancan karfinsa bai kai a ce duk ya mai da azumin da duk suka zo a rama a matsayin duk na bakance ba ne. Saboda haka kowane azumi ake bin mutum ya rasu, to za a iya rama masa, sai dai in ciwon da ya sha ya sha azumin ya ci gaba da wannan ciwon har zuwa lokacin da ya rasu bai samu warkewa ba, to na iya cewa ba bai ma samu damar da ramuwar za ta hau kansa ba. Tunda wanda ya sha azumi da larura ai sai ya warke sannan ramuwar ma take hawa kansa. To kamar yadda Allah ya bashi dama ya sha azumi, ya ce ya rama wasu ranakun, kuma wasu ranakun ba su zo ba har ciwon ya kashe shi, to kaga wannan ba za a ce a rama masa wannan azumi ba, domin shi ma bai samu damar da zai yi ba, balle damar da zai rama.
Kamar in shi na kafara din ne, yanda aka wajabta wa shi ne azumin cewa ya yi su a jere ba yankewa, su ma in za su rama masa?
Su ma in za su rama masa, su ma a jere za su yi ba yankewa. Amma su yankewar tasu zai iya zama misali guda 30 ya rage masa. Sai wannan ya yi 10, wannan sai ɗora daga na 11. Ba wai mutum ɗaya ne zai ɗauka sai ya yi su gaba ɗayan ba. Sai kan kama wani ne ya tambaya ya ce wai ya yi alkawari idan aka ba shi wani mukami a wajen aiki zai azumi 1000. Na ce to wa ya sa ka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya dinga yin bakance, yana ɗauko alkawura na zai yi kaza. In kuma ka ɗauka in dai bauta ne, to wajibi ka cika. Yanzu kaga wanda ya ɗora kansa wannan, ai ya ɗora kansa nauyi mai yawa. Saboda haka mu dinga iya bakin mu, mu daina cewa idan Allah ya yi mana kaza za mu yi kaza. Mu dai mu roki Allah subhanahu wataala cikin falalarsa da rahamarsa da kirkinsa da kyautatawarsa ya biya mana bukatunmu. Amma mu daina cewa in an mana kaza za mu yi kaza, saboda za ka iya ai makan kuma kai baka samu damar da za ka yi wannan alkawarin da ka ɗauka ba.
Malam, wajen fitar da zakar dabbobi, mai wannan tambayar ya ce za a iya yanka dabbar da aka ware za a fitar da zakar da ita a raba mutane nama?
Wanda aka ce ya fitar da zakka ai ba shi aka iya yanka ba, ya ba mutane su su je su yanka. Abin da ake gudu kada ya je ɗauko mara lafiya ko ma ya ɗauki mushe ta mutu ya ce yanka waye, ko kuma ya ɗauki guzuma wanda dama ta riga ta zama abin da ta zama. To abin da ake nema ya ba su ne lafiya, ba wacce take mafi girman ciki ba, ba mafi kankantan ciki ba, ya bayar da matsakaiciya. Shi yasa kuma ne ce iyaka wa kara'ima amwalihim, na hane ka ka nisanci dukiyarsu mai tsada. Ma'ana in ka zo ɗaukan zakka to kada ka ɗauki mafi girma ko mafi tsada ko mafi kyau. In kai haka ka cuci mai dukiyar. In kuma ka ɗauki mafi kankanta, mafi ramewa, mafi muni, to kuma ka cuci talakawan da za a kaiwa. Da haka aka ce a shiga tsaka-tsaki ta yadda ba a zalunci mai dukiyar ba, kuma ba a zalunci talakawan da za a kaiwa ba. Da haka ba a yadda ka yanka ba, ka ba su da rai su su je su yanka.
Na'am. Ya ce wai gaskiya ne ana makancewa idan ana kallon fim ɗin batsa?
Abin da muka shina shine ana samun laifi mai girma idan ana kallon fim ɗin batsa, kuma zina ce, nau'i ne na zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane ɗan adam yana da nasa rabon na aikata zina. Ido yana zina, zina ido shine kallon batsa. Kaga kenan kallon batsa zina ce da ido, mutum ya zama mazinacin ido idan yana kallon wato tsiraici na matar da bata halatta a gare shi ba da fina-finan batsa, da haka sunansa mazinaci, karuwan ido ne shi. Sannan ya ce hannu ma yana zina. Zina hannu shine ya dinga taɓa jikin macen da bata halatta a gare shi ba, wanda ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sa allura da basillar ƙarfe a dinga sukan kan ɗayan ku da shi, ya fi masa sauƙi Da ya dinga shafa matar da bata halatta a gare shi ba. To kaga ashe hannu ma yana zina. Sannan ya ce kafa ma tana zina, shine ta taka ta tafi inda ake aikata zinar. Sai ce duka abin da ke gaskata wannan ko ya karyata shi shine mutum ya je ya aikata babbar zina. Kaga waɗannan hanyoyi ne zuwa ga aikata babbar zina. Kuma da malamai sun ce nazaratun fabtisamatun fa salamun fa kalamun fa mau'idun fa liqa'u. Wato akan fara zina ne da kallo, daga nan sai murmushi, sai gaisuwa, sai hira, sai keɓancewa, sai kuma shaiɗan ya zo ya aikinsa. Saboda haka idan mutum ya kiyaye idansa, kuma Allah ta'ala ya ce a gaya mu'minai wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Haka wani babban malami ke cewa wannan shine matakin farko na tazkiya, wato tazkiya tsafta, tsafta bayan tauhidi da sunna. Tsafta da take biyo baya mafi girma shine mutum ya kiyaye idansa da farjinsa. Kuma Allah ta'ala a nan ya haɗa ido da farji, yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, su kiyaye idanuwansu su kuma kiyaye farjinsu. Kaga kenan ido yana da alaka da zina. Kalle kalle yakan buɗe ƙofar zina, shi yasa Allah ya ce a rantsa ido, a kauda ido, sai shi kuma a kiyaye gaba. Kenan in dai za a buɗe ido, to ko ido zai ja ka zuwa ga fadawa abin da zai zama ma'asha, wato babban laifi. Saboda haka ba dole sai mutum ya makance ba, don da haka ne ai da duk ƙasashen Turai da fasikai da yawa duk sun makance. Kuma kai yanzu ba za ka bar sako don girman Allah ba sai dan ana makancewa. Ai wanda duk ya bar Allah ya makance ai. Duk mutumin da ba zai ritsa Alkur'ani ido ya ji daɗin kallon Qur'ani da kallon abubuwan kirki masu amfani ba, yawa yi gari ba tsata ita ke sha'awa a idansa, to kaga wannan ai a cikin sunayen makafi yake ko da ko yana gani.
Tambaya ta gaba, shi kuma tambayar sa ita ce menene bambanci tsakanin shakka da kuma waswasi a cikin sallah?
To shakka malamai sun yi ta'arifin ta tajawuzul amrayn la maziyata li ahadihima ala al-akhar. Ita shakka shine abubuwa guda biyu su faɗo maka a zuciya amma ɗaya bai rinjaye ɗaya ba, shi ake kira shakka. Misali mutumin da ya sallah raka'a biyu sai shakka ta zo masa cewa wai wannan da na tashi ta biyu ce ko ta uku ce, bai rinjayar da ta biyun ba, bai rinjayar da ta uku ba. Babu wani dalili da ya rinjaya masa a ta biyu yake, babu dalilin da ya rinjaya masa a ta uku yake. Wani shi ake kira shakka. Saboda haka sai ya gini akan yaƙini shine ɗaya, sai ya ci ko sallar sa so sai ya sujjada. Shi ko wasu wasi ai sai kayi abin sai ce maka bai ba, sai kayi wani ya ce bai ba. Idan wasu wasi ya shiga tsarki sai mutum ya tsarki sau 10 amma yana jin tsarkin bai ba. Idan wasu wasu ya shiga alwala mutum sai ya alwala sau 10 amma yana jin bata ba. Idan wasu wasi ya shiga cikin wato sallah sai mutum ya sallah sau 10 ya ji bata ba. Idan wasu wasu ya shiga tauhidin mutum sai ya dinga tunanin to shi Allah shi ya kowa, shi kuma waye shi. Idan wasu wasu ya shiga cikin wato annabta sai ka dinga jin wani mummunan zato game da annabi ko game da Qur'ani ko game da mala'iku. In wasu wasu ya shiga cikin auren mutum sai ya dinga zargin mata, yana ga anya ko ba wani abu take yi ba, sai ga yana makewa, yana kallanta, yana lekenta, yana ta mata zargi iri iri. Idan wasu wasu ya shiga tsakaninka da abokinka sai ka ga anya ko ba hasada yake min ba, ba ku haushi na yake ji ba. Shi wasu wasi gaba ɗaya lalata rayuwar mutum yake yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi watsi da shi, kada mutum ya bari wasu wasi ya tasiri a kansa, kuma kada ya bi wasu wasi. Yace idan ɗayan ku yana sallah sai aka dinga masa sama kokwanto cewa wato ta ware ko bata ware ba, yace ci gaba da sallarsa har sai ya ji wato sauti a kunnensa ko ya ji ɗoyi a hancinsa. Kaga yaƙini kenan, ka samu yaƙini a hancinka ka ji ɗoyi, ko ka samu wato tabbas cewa ka ji wato a kunnenka ka ji wato a sauti. To kaga wannan shine daidai, kuma shine bambanci tsakanin shakka da kuma waswasi.
Na'am. Shi kuma yana tambaya ne cewa idan mutum ya karɓi jinginar gona zai iya nomawa, ko ko idan ya noma ya ci hatsin ya ci haram?
Idan aka ba mutum jingina ta gona, in zai noma sai ya biya. Domin jingina ba an baka jingina abu ne don ka ci moriyarsa ba. An baka jingina abu ne don ka samu kwanciyar hankali cewa kuɗinka zai iya fitowa a duk lokacin da aka kasa kawo maka kuɗin, ga abin da za a siyar domin a biya ka kuɗinka. To in kana nomawa, kaga ranar da za a dawo maka da kuɗinka, aka dawo maka da kuɗin daidai. Misali ka karɓi 100,000 ka ba mutum gona jingina, sai ya zama kuma shi yake nomawa. To kaga in ya noma shekara 1, shekara 2, shekara 3, Kuma ka samu 100,000 ka ka dawo masa da shi, to ka ga yanzu shi ya samu riba. Shine ya noma gonarka sau uku, ya ci moriyar wannan, sannan an dawo da 100,000 sa. Kaga an masa ƙari da wannan gajiya da ya ci ta shekara 3 ta wannan gona. Ko dai kai ka ci gaba da noma gonanka, ai dama jingina ba ana nufin ka noma ba ko ka hau ko ka amfani da shi ba. Inda malamai suka yadda an baka jingina kai amfani da shi, inda abin ya zamo mai rai ne wanda yana buƙatar ci da sha. Mutum ya baka jingina jaki, to kaga jaki ai kaga zai ci zai sha, in dai ba shi zai dinga kawo masa ciyawa da harawa ba, to ka dinga hawa a bakacin harawa ka da ciyawa ka da kake bashi. Hakan ya baka jingina akuya, kaga akuya misali za ta ci za ta sha, to kuma sai ta sama samar da nono, to ka iya tatsan nonon nan a bakacin wahalar da kake mata na ci da na sha. Amma baka abin da baya ci baya sha, sai ka je ka ajiye shi, ko kuma ya kama gidansa dama da yan haya, sai ka riƙe takardun kawai. Yan haya suna gida, in kai yan haya za su dinga ba kuɗin, to sai a dinga lissafawa a cikin kuɗin ka. Misali wannan gonar da ya baka 100,000 ka bashi ita a matsayin jingina, to idan ya noma ta, an ana noma ta misali haya ta a 20,000 ne, to yanzu kai ka noma to kuɗin ka saura 80,000. In wata shekara ka ƙara nomawa, kuɗin ka yanzu saura 60,000. In ka noma sau biyar, to shikenan sai ka dawo da takardunsa, ka riga ka samu kuɗin ka.
Yanzu kamar su mota da mashin kenan, mutum aka bashi jingina ba zai hau ba ke?
Yauwa, in aka ba mutum jingina mota ko mashin, sai ya je ya kafe su ya ajiye su, ba dama ya dinga hawa. In ko zai dinga hawa, to sai dai dinga hawa ana lissafi kuɗin da yake bi din suna raguwa, domin riba ake gudu. Kuma abin da ake kira riba, ka ba da bashi a yi maka ƙari. Kaga in ya hau, wannan hawan da yake yi ƙari ne, domin an ta za a damar da kuɗinsa cif cif, wannan hawan da ya zama ƙari, kaga ya zama ya ba da bashi da ruwa kenan.
Wannan kuma ta ce idan mace ta gane cewa mijinta yana neman mata, me ya kamata ta yi?
To in ta gane ta hanyar zato ne ko ta hanyar yaƙini ko kuma ta wato tuhuma ce, idan ta tabbatar, abin da ya kamata ta yi, ta yi masa wa'azi, ta kuma nuna masa hatsarin hakan dangane ga kansa da makomarsa da ita kanta matar tasa, domin mazinaci zai iya ɗauko ciwon da zai kashe shi kuma zai sa wa matarsa ya kashe ta, sannan kuma gida ya tarwatse da iyali baki ɗaya. Za ka ce masa nasiha ya ji tsoron Allah. Idan aure yake so ya yi, ta ce ni na amince maka, in aure za ka yi ka nemo ta kirki ka aura. In kana ga lokaci ya yi, ko ni na kwana biyu, ko kana da ƙarfin sha'awa, ko kana da dalilin ƙarin aure wanda za ka iya riƙe mu ni da ita da amana da adalci, kuma ka ba kowa haƙƙinta daidai wa daida, to ka yi auren, ya fi ka je kana bin mata, domin wannan akwai hatsari. Kuma sannan abin da kake wa wasu, kai ma ka ji tsoron fa kada a zo ana yi wa ina ka iyalin. Ta masa dai gargaɗi da sauransu, ta masa wa'azi, kuma ta bar abin tsakanin su, kar ta je tana yaɗa shi a tsakanin jama'a. Kuma ta ci gaba da yi masa addu'a cewa Allah ya shirye shi.
Da ƙarshe akan makalla yana tambayar cewa suna Marsiya suna ne mai kyau?
To ai kala kala ne marsiya. Na ce marsiya, akwai marsiya na rasa, wato kamar wacce ake mata ta'aziyya kenan. Akwai waƙa da ake yi ko kasida, ko mutum ya mutu a zo ana faɗa halinsa mai kyau, ana kiransa marsiya, kaga daga rasa. To sannan kuma akwai marsiya bisin, akwai bisad, akwai bisa. Da haka dole sai an san wanne ne daga ciki, tun da duk ma'anonin suna iya canzawa. Akwai wanda zai zama ɗaurariya kenan, wanda aka kashe ta guri guda, daga rasa, wanda aka kashe shi guri guda, baya gaba baya baya. To ka gani, to za ka sai an akwai kuma marsa daga rasa, wato kafaffan abu mai ƙarfi. To kaga wannan ya kamata a ji a ina aka samu wannan sunan ko mai ake nufi da sashi. Don kawai mu daina bin in mun ji abu kawai ya ba mu ma'ana a baki ko mun ji daɗin sa a baki, kawai mu dinga makala wa ƴaƴanmu. Wani abun ma la'ana ne, wani abun muni ne, wani abun wahala ne, wani abun tsanani ne, wani abun tashin hankali ne, wani abun tsauri ne, wani abun ƙuna ne. To in ka sa ma'ana mara kyau ga ɗanka, to sai wannan mummunan ma'anar ta yi ta bin shi sa annabi yake canza sunan gari ko canza sunan mutum ko sunan mace ko namiji ko kabila. In ya ji sunan ba shi da kyau sai ya canza, domin suna yana bin ma'anar da aka sa shi kuma yana tasiri akan wanda aka sa. Zaka ku dinga shawartar malamai suna zaɓa muku sunaye masu ma'ana, masu kyau, masu fassara, masu asali, maimakon mutum kawai in ya ji daɗin abu a baki ya sa wa ɗansa ko ya sa wa kansa.
Na'am, to malam, Allah ya saka da alkhairi, da fatan kuma masu sauraro ana amfani da dukkan abubuwan da
تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. دارت نفوس بالصغار وأنت بالكبرى تدور، فاهنأ بسجنك وامتشر سيف النكاية للكفور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور، وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور، وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور. أنت الهمام، أنت الهمام،